أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Gaskiya ne.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
واذكر في الكتاب مريم.
Allah sarki.
إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Gaskiya ne.
فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 18 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da zamanin da muke ciki. Muna karatu a cikin Suratul Maryam. Suratul Maryam tana daga cikin surori 114. Kuma Suratul Maryam wannan shine wanda sahaban Annabi Muhammad, daga ciki akwai su Sayidina Usman a ciki, aka zo wurin da aka yi hijira a Najashi, aka zo a gaban Najashi aka karanta masa daga wannan kissa, wato Suratul Maryam. Maryama, Suratul Maryam, an ambaci Maryam a Alƙur'ani wurare da dama, amma ba duka bane mu irga, amma bari mu irga muku guda uku ko huɗu sai mu ci gaba da darasinmu abin da muke ciki. Menene ko kuma wace ce Maryam yadda Ƙur'ani ya ambace ta? Kace wai me?
واذكر في الكتاب مريم.
Allah ya ce ambata mata man ambata musu labarin, ka tuna ma al'ummanka da al'umman da za su zo baya da masu karanta Alƙur'ani, a tuna musu da wanda suka damu da hidima ma Alƙur'ani, da wanda suka damu da mu'amala da Alƙur'ani, da wanda suka damu da kiyaye ƙa'idodi na Alƙur'ani, da wanda suka damu su san Alƙur'ani. Wazkuru fil kitabi Maryam, ka tuna musu wato kissan na Maryamu el Imrana. An haife ta aka bada a cewa wane ne zai rene ta.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى.
To tattaunawan da malamai zan gaya muku shine alƙaluma da aka yi ƙuri'a na wajen jefawa wanda za a yi wanda zai gaje, waye zai ɗauke ta ya rene ta. Maganan farko suka ce an ba da renon Maryam sanda ta kai shekara 5, kafin nan aka ba wa shi mai renonta. Ɗaya kenan. Wasu suna cewa an ba da renonta daga lokacin da take shan mama. A'a, wannan magana suka ce bai inganta ba, magana inji Ibnu Kasir ya ce yana da rauni. Kun gane magana mafi inganci. To wajen alƙalami da ake yi wajen ƙuri'a da za a yi, dame dame aka yi ƙuri'a. Suka ce ƙuri'an farko wadda aka yi na Maryamu, in an muku tambaya ko ɗalibai manyan gobe, da me aka yi ƙuri'an? Suka ce alƙaluma ne wanda duka marubuta a Taura, marubuta a Taura duka suna da alƙaluma. To alƙalamomin sun nan sai aka ce to a ɗaure shi gwaje ɗaya, a ɗaure alƙaluman gwaje ɗaya. In aka ɗaure shi ya zama cunkus haka. Da aka haɗa alƙaluma da yawa sai suka ce to yanzu yadda za a yi alƙaluman nan, a samu yaro ƙarami wanda bai balaga ba, lam yablugul hins, wato yaron bai balaga ba kuma farki bai yi ba. Kun gane? To in an samu yaron sai a ajiye alƙaluman wanda zai reni na Maryamu, a sa yaron ya je, shi baya kallo lokacin da aka ajiye alƙaluman. To sai a ce alƙaluman suna nan da yawa, sai a ce ku riƙe wannan abun ba zai muku amfani, ɗalibai ku saurare ni ku ji. Saboda haka idan yaron ya je, to in ya zaro alƙalami, duk wanda ya ɗauko nashi, tunda yaron bai san lokacin da aka ajiye ba, kawai an ce mishi ga ɗaki, je ka ɗauko alƙalami guda ɗaya a cikin alƙalama da yawa. To duk wanda ya ɗauki nashi to shine zai reni na Maryamu. Annabi Zakariya shi ma ya bada nashi, sauran maluma sun haɗa an bada nasu ko. To yaro yana zuwa kawai da ya je zarowa kawai sai ya zaro na Annabi Zakariya. Da ya zaro na Annabi Zakariya, ka san mutane da musu, sai mutane suka ce a wannan abu akwai son ra'ayi.
Mu ba mu yadda ba a sake wannan alƙaluma ɗin. Ai yayi, a'a yayi, a bari. Aka ce a'a, in dai gaskiya ne, in dai zaɓen Allah ne, in dai zaɓen Allah ne, aje kogin, ina kogin West Bank, West Bank na Kudus can, Isra'ila can, wannan West Bank, wannan Urdu, kogin Urdu ai shine West Bank kenan. To Urdun, kogin da yake Urdun nan, aje idan aka jefa alƙaluman, idan aka zuba alƙaluman, wanda alƙalamin shi ya haura, ba ruwa yana gangara yana tafiya, kamar yanzu ka jefa kara, ai ta inda ruwa yake gangara, ai ta wajen ruwa alƙalamin zai tafi ko? To ka san wannan mai wahala ne, alƙalamin ya dawo ya haura ruwa. Zai yi? Ka san wannan in ba zaɓen Allah ba, bai zai yi ba. Aka je aka zuba alƙaluma na Annabi Zakariya, sai ta dawo ta haura. Kaga tambaya mai wahala ne, sai ta dawo ta haura. Sai aka ce to ai Annabi Zakariya shi adda hurumin da zai reni na Maryamu. To shine wannan maganan da ake faɗa cewa sanda ta kai shekara 5 aka ba da ita domin mahaifinta asali shi malami ne, kuma jatumarta tana daga cikin wato abida mai bautan Allah, Hannatu ɗin, jatumar Nana Maryamu ɗin, ita ma abida ce mai bautan Allah ne. Kuma a baban Nana Maryamu shi kuma limami ne a masallacin Kudus. To sai aka ga wata mai bautan Allah mai biyayya, kaga too much, in an haɗa za su yi too much, ko ba ka ba ne? Sai aka ce to ga wata ma, ita ma wannan malama ne, ai tun da kai limami ne, wannan za ta yi daidai da kai. To shine sai ya aure ta, jatuman Nana Maryamu ɗin kenan. Kun gane ko? An ce kuma ita ma wato sun daɗe ba su aihu ba. A lokacin da ta yi addu'a ta roƙa aihuwan, da ta roƙa Allah ya bata aihuwan, tana zaune da mijinta, amma tunda ba su aihu ba ta ɗaga hankalinta ba, ta san ko da yaushe Allah zai iya bata.
إذ قالت امرأة عمران.
Tsaya to, sai ita jatumar Nana Maryamu sai ta ga tsuntsaye guda biyu. Tsuntsu ɗaya ta aihu, da ta aihu ta zo tana ciyar da ‘ya'yanta, ta ɗauko abinci a bakinta, ‘ya'yan su buɗe baki, ta saka musu a cikin baki. Sai ta ce kai, tsakanin uwa da ɗa, ni ma ina Allah ma zai yi ya bani wannan aihuwa, ni ma duba. Da ta ga tsuntsayen nan sai ta yi sha'awa. To shine Allah ya bata Nana Maryamu. Amma asali jatuman Nana Maryamu ita ma abida ce, mai bautan Allah ne. Kun gane brief, wato na yi ɗan bayanin nan a gurguje ne don mu wuce. Ina fata an gane. Idan na ce zan kawo debate na malamai, wato tattaunawa da malamai suka yi akan gami da Nana Maryamu, yana da tsawo da yawa. Amma babu lokaci saboda muna yawan yin kissosin su a kowane lokaci muna kissan. Don haka duk da muka taɓo muka yi karo da kissan, sai mu faɗa abin da ba mu taɓa faɗa a can ba. Wannan shine fa'ida. Allah ya muku albarka.
آمين.
Kai tsaye to ga Nana Maryamu. Me ya faru?
واذكر في الكتاب مريم.
Allah ya ce ambata musu kissan Nana Maryamu mana a cikin littafin Alkur'ani mai surori 114, basmala 113, banda suratul Tauba.
إذ انتبذت من أهلها.
Sanda ta tafi, izin tabazat min aliha, wato sai ta nisanci wato mutanenta, min ahliha. Ina ne ta tafi, in ji malamai?
مكانا شرقيا.
Makanan sharqiya. Wasu suka ce a'a, wannan a masallacin Isra'ilan nan Kudus nan inda take zama, Annabi Zakariya ya mata ɗaki. To ɗakin da ya mata, wanda suka tafi a wannan ra'ayi da Imamu Tabari, mai jami, mai Imamu Tabari, kun gane ko? Ya ce Nana Maryamu ta fita ne don ta yi wanka na tsarki na haila, abin da ya fitar da ita ta je ta nemi ruwa. Amma in ji Imamul Bagawi, Imamul Baghawi ya ce a'a, Nana Maryamu ta fita har da tulu a hannunta. Ta fita ne za ta je ta nemi buƙata, ta biya bukatanta. A wajen akwai wani ɗan dutse a gaban wajen masallacin, ɗan ƙasa kaɗan akwai dutse. A nan wajen masallacin nan ma a wurin aka yi kabarinta, wanda suke zuwa tourism za su ga kabarinta yana nan a wajen Nana Maryamu. Kun gane? To ta ɗan fita, ta ɗan ƙasa kaɗan akwai ɗan ƙorama. So saboda haka shine ta ɗan gangara wajen akwai shamaki inda ba mutane. Kaga mace virgin akwai kunya. Dole tana kunyan mutane, ba za ta iya komai ba, dole akwai kunya. To ta ɗan keɓe, in ji Bagawi ya ce da tulu.
Amma shi Ɗabari ya ce a'a, wankan haila ne. To in bukatan ta ma da Bagawin ya faɗa, haila ma ai biyan buƙata ne, za ta yi tsarki ta yi wanka. Ina fata an gane. To kowanne ne ma dai tattaunawa da malamai suka yi a taƙaice shine, to yanzu na Maryamu ta fita, ta bar mutane ba sa ganinta. Wannan ne a shari'ar musulunci, mata duk abin da kike ji, ko da kina motan fasinja, ko da wani abu ya matse ki, kar ki yi shi a bayyinin jama'a, ki samu wani wuri ki keɓe, ki je ki yi ya bukatan ki. Ina fata an gane. Allah ya mana albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya, Allah ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin. Amin.
Wato mata wanda suke yin kunya, mata suna da kunya. Allah ya halicci mata sun fi maza kunya. Kun gane? Don haka da wahalan gaske ko matanka ne in ba ta daure ba, sai wanda ta daure kuma wanda ta ji karatu, wanda kuma ta waye a ilimin addini sosai, to ita ne za ta daure ta dinga gaya ma mijinta koyaushe in ya fito ta ce mashi, "Baby, ina ƙaunanka, ina son ka, I love you baby." Ko kar ki je ki kira sunan mijinki Tamuna, a'a kai, me kuma Tamuna ga ki kira shi da sunan soyayya. Yanayin sunan da kike kiran shi kawai ki dinga shajja'a shi, kina ƙarfafa shi, "Baby, baby, ina son ka, honey, ina son ka, hayati ruhi, ya tsuntsayen zuciya na mai gida, ya malmalin malmalin alkuki na soyayya mai gida na." Ki dinga zuga, kina zuga shi. To miji yana son wannan. Allah ya muku albarka.
Amin.
Kuma ki dinga yin abu kaman irin kaman a ce sarki ya shigo gida, ai ana bashi girma, ko ya shigo cikin mutane ana bashi girma. To ki dinga ba mu mai gidanki, yana cire abu ki karɓa, yana cire takalmi karasa cire mishi, yana cire safa na kafan dama ke kuma kama cire na kafan hagu. Kun gane? Ko kuma yana cirewa maza maza karɓa ki adana, yana cire takalmi ɗauka takalmin ki adana ki je ki aje. Wannan fa shine karatu, wannan shine addini. Ke kin iya karatu amma ga kasala, kin iya addini amma zaki bar takalmin mai gida a bakin ƙofa, duk yara su taka su zuba mishi kunu, su zuba mishi ruwan shayi, su zuba mishi abun nan. Waɗansu ma, wata ma mata zaka ga wallahi fete ake zuba ma mijin takalmi akan fete, fete fete kawai sai aka ga an zuba mishi akan takalmi. Ba daidai ba ne wannan. Idan mai gidanki shi makaniki ne, yana dawa kayan makanikancin cire ki adana mishi a wani gefe. Kar yana zuwa kuma ki ce aje a can, aje kazamin banza. Kuma ba zai kasan akwai mijin da baya ramawa. Allah yanzu irin wannan na san babu a Najeriya, amma akwai mata wanda galatsi duk kalman da ya fito a bakinta tana dumbula ma miji. Ba a'a, magana sai mace ta tace maganar da za ta gaya ma mai gidanta ko ta rena shi. Kusa akwai maza masu haƙuri. Irin maza masu haƙurin nan shine mata suke ganin kaman an shanye su. To yanzu za mu zo mu tattauna yanzu a gaban matanka ya halatta ka yi rawa? Ya halatta. Kuma ya halatta matanka ita ma ta yi maka rawa, ba laifi, amma soyayya. To yanzu su mata sun fi son wannan miji din ya zo ya musu wannan din. Akwai matan da ita matan wato miji yana magana ko as ba zai ce mata ba, bellantana ya ce open. Kuma sauran mata tana cin mutuncin shi ne maimakon su mata wa'azi, amma sai ka ta ce akwai matan da in ta samu waje fa sosai fa sai ta ce na cire kaya na ɗauka ka wanke. Sai ta yaka da bakinta, kar ku ɗauka kuma madadin ta ce ɗauka ka wanken nan, ta dinga murmushi tana sake mishi fiska, sai ta yaka kaman irin umarni da dole, na cire kayan ɗauka ka wanke mini. Akwai matan da na san babu a Najeriya, akwai matan da a'a ni ban sani ba, in akwai ma ni ban sani ba, ku saurara ku ji. Akwai matan da za ta ce ɗaura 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 mini ɗaura mini ɗaura mini ruwan tuwo, ɗaura mini ruwan tuwo. Wallahi miji shi zai wanke tukunyan da kanshi, ya wanke, Allah sarki, ya ɗauko tukunyan ya ɗaura. Wallahi tana zaune su sai ka ganta ƴar ɓirit da ita sai shagen bala'i. Duk irin masu kiba, masu tsawo, masu dogon nan duk ba su damu da wannan abun ba, amma wannan sai balbalin bala'i da ita. Kuma duk abin da miji ya mata ba ta sa albarka ta ce ta gode. Akwai matan da wallahi in miji ya kawo mata atamfa, in ta gani ya je bata san bashi ya ci ko yaye ba, Wallahi sai ta ce ba na so wannan atamfan, a mayar. Sai ka ga mutum ya dawo ya zo shagon atamfa ɗin, ya zo shagon atamfan yana cewa mai shagon, don Allah a canja, ka san mata sai hankali, ta ce ba ta son wannan, don Allah a canja. Shi ko mai shagon ya iya entertainment customer, ya iya lallashin customer, sai ya ce a ai ba komai, a mata ai iyayenmu ne, ai mata iyayenmu ne, ai mata sai a hankali, sai ya canja. Su kuma mata ƙawayenta har idan tana yin wannan, su kuma in sun zo sai su ce mata me sirrin ne, me sirrin? Uwan miji bata isa ta ce tubur ba, yar karama da ita ce cin mutunci. Idan in zai yi, in uwar miji za ta yi ma ɗanta faɗa, ni haba kai wane, me yasa ka zama a gaban matanka? Sai ya dinga cewa baba ki shiru, ki shiru, kataji kataji, baba ki shiru, ki shiru, baba kataji, wannan bala'iyyar kataji kataji bala'iya. Wake ki kina jin daɗi an ce miki bala'iya. Idan ta ga dama, idan ya shiga ɗakin ma jatu masa fa, miji fa, idan ya shiga ɗakin jatu masa, wallahi in ya daɗe sai ta ce to yau kuma me aka kitsa, gulma na ake yi, to a sake ni, a sake ni, na gaji, idan ba a gaji da ni ba a sake ni, ni ma ga maza suna so na. Sai mijin ya yi shiru, ni dai a sake ni, a sake ni, ta ɗaga mishi hankali. Wallahi akwai matan da wallahi ƙarfi da yaji za ta sa mijin dole dole sai ya sa jatumarsa ta yi tafiyan dole. Akwai matan da wallahi mijin da dole ne kawai ita uwan tana zama duk kazan da za su kawo mata ko nama, wallahi ba daɗin shi take ji ba, baƙin ciki. Ita uwa tana so ko ba abinci da yawa, tana so ta ga ɗanta hankalin shi a kwance, ko ba abinci, kaza, nama, naman pepper soup, kifi, ita tana so ta ga ɗanta hankalin shi a kwance. Kuma matan idan kina so uwan miji ta soki, ta ga kina raka mai gidanki bakin ƙofa, kina wanke ma mijinki kaya, ta ga kina lallashin mijinki. Ita ba wai za a ce a hab a gaban surkuwa, uwa tana jin daɗi ta ga mijinki ya zo, sai ta ce kai wannan yaran, ki je ki ma mijinki oyoyo oyoyo baby, sai ki rungume shi ki hogin ɗin mai gidanki. Ko da uwan ta gani za ta ɗan basar. Ka san su mata yadda suke kallo, yanzu mita 1 idan kana zuwa da kafa kana tahowa, mace in ta ga dama wallahi da niqab ta ƙare kallon ka, in kafanka a kwalmaɗe ma ta gane ka. Tana yi haka in ta sun in ta yi haka kawai ta yi full, ta yi dim, in ta yi haka ta sunkuyar, kai kana tunani har sai kun zo kusa ne za ta kalle ka, wallahi ta gama kallon ka. Wallahi ta zo ta dinga cewa ai na ga wane mijin wane yana tafiya a gwaggwame. To ina ruwan kin ba gulma ba. To uwa tana gani lokacin da kika zo kika ma ɗanta oyoyo oyoyo, za ta ɗan kalla kawai sai ta basar, sai ta sunkuyar da kai. Shi kuma ɗan yana ɗan jin kunya yana basarwa. To uwan za ta ji daɗi, za ta ce wannan kina kula da ɗanta, ta ga ga abinci, ta leƙa ta ga ga abincin rana, ga abincin dare an aje, ko bai ci ba, wallahi uwan za ta sallama miki. Kuma ta ga kina cewa wayo da zaki dinga yi, ki ce ɗan soyo ma baba wannan atamfan. Uwa ta ce, tsohuwa ta ce aba ni kama ba ruwana da anko, a'a baba, baba a sayo miki, ke ma a sayo miki, ga nawa ga naki, baba zaɓa. Tsohuwa ta ce haba ku ne yan zamani, ɗauka. Ta ce a'a baba wallahi zaɓa mini, zaɓa mini. Sai baba ta ɗauka, sai ta ce to baba kin zaɓa min wannan, to na gode baba, ke ma ga naki. Sai kaga tsohuwa ba za ta yi ɗinki ba, tana ta tara atamfan, tana ta tarawa, amma ke za ki ta ɗinkin ki, to za ta dinga jin daɗi, tana son ki, kina son ɗanta, kuma kina ba ma ɗanta shawara a kawo mata abu mai daɗi. Na gaya muku mugayen mata, in ta ga dama, in ka auri mata muguwa mai kirsa, idan aka zo aka zo sa nama a abinci, wannan nama ina faɗa a irin society ɗinmu ne, a irin environment, irin wurarenmu a talakance, a kan nama wannan, in ta ga dama kai mai gida sai ta saka maka tsokan nama bakwai, amma uwarka in ta ga dama wallahi ta sa mata ƙashi, ƙashi za ta saka mata guda biyu. Tsohuwa da nama ma ya ta ƙare da shi balle ƙashi, sai ta aje mata ƙashi. Idan ta aje mata ƙashi, idan ya tsohuwa ba za ta ci ƙashin ba, sai ta bari duka, ba wanda za ta ci. Kai ɗa, wato kai jatumaka tana gida, je ka dinga duba kwanon me ta ci, ta ci abinci. Idan ba ta ci abinci ba, za ka dinga gane jatumanka. Abin da yake hana mutum cin abinci abu uku ne. Ɗaya, ko bai da lafiya.
Biyu, ko bai da appetite, wato taste, wato har ɗanɗano. Uku, ko yana baƙin ciki. To akwai inda ake gane tsoffi. In kana zama da iyayenka, zaka zo ka dinga gane mu'amalan abincinsu. Kwaɗam matanka tana cikin da rana, baka ce zaka dawo baka dawo da rana. Kana dawowa ka buɗe abincin da aka kawo ma mamanka. Mamanka fa, jatumanka fa. Kai wani irin mugu ne kai? Mamanka da ta haife ka, ka barta tana walakanta. Kai lokacin da kake jinjiri, uwa za ta iya haƙura wallahi ta mutu da yunwa. Kai yanzu inda mala'ikan mutuwa zai zo, bari ku ji wani abu. Wallahi in dai uwa ne, uwa za ka yanzu da mala'ikan mutuwa zai zo, ga uwa ga ɗa ga uwa, sai mala'ikan mutuwa da zai zo ya tambaye ta, mala'ikan mutuwa ya ce, to baba, zan ɗauki ranki ko in ɗauki ran ƴarki? Wallahi abun da uwa za ta ce, ka ɗauki raina ka bar ɗana. Haka uwa suke, suna tausayi. Amma ni na yi mamaki yaran zamanin na, ni kai na rasa ma kai babu a Najeriya. Allah ya muku albarka. Ba daidai ba ne. Iyayen nan, in kuna so mu samu albarka a cikin ƙasa, ku kula da tsoffi, ku kula da 'ya'ya, ku kula da iyaye, wato ku kula da iyaye mata, ku kula da iyaye maza. Kai daɗe wanda iyaye matan da suka haife mu, daɗe wanda suka yi, ba za su daɗe ba kuma a gaba kamar haka. Don haka ku rabu da su lafiya, ku sa musu albarka, su sa muku albarka, ku tafi lafiya, ku kwanta a kabari lafiya. Amma ba daidai ba ne 'yan mata masu son aure, in kusan za ku yi aure, in ba ku yi training, kun yadda ku je ku yi makarantar catering, ku koyi yadda ake bakery, cake, short cake, donut, wace tsiya, tarkace tsiya, ku je ku koya. Amma ba ku koyi yaya ake zama da uwar miji ba, yaya ake lallashinta idan zuciyarta ya ɓaci, ba ku koya ba. Idan ana so a faranta ma uwar miji, idan ba ta wata don muguntan matan, kullum abinci iri ɗaya za ta dinga kawo ma uwar miji, dole za ta gaji da shi. Harcen nan da kake gani yana son ɗanɗano, ɗan abubuwa ɗanɗano, makulashe makulashe yana so. Amma abinci guda ɗaya ba daidai ba ne. Wallahi in ba ku canja wannan ba, har yanzu muna nan a gidan jiya. Allah ya muku albarka. Allah ran kace na Maryamu ina ta je?
فاتخذت من دونهم حجابا.
Mun ji inda ta je.
فأرسلنا إليها روحنا.
Fa arsalna, sai muka aiko mata, ilaiha ruhana, wato Jibril, wato shine ruhana, wato mala'ika Jibril. Da muka aiko mata mala'ika Jibril, yaya ya zo?
فتمثل لها بشرا سويا.
Fata masalalaha basharan sawiya, sai ga cikakken saurayi, cikakke balarabe ya fito da kasimba, ga bakin gashi, ga gemu. Ko mala'ika Jibril ya tsaya, an ce ya tsaya basharan sawiya, wato ya tsaya dogo, wato kyakkyawa, ya tsaya daram. Tunda ba kowa wajen da ta je din, ita ta je da don ta biya bukatanta, ko wanka ko kuma ta ɗibo ruwa a tulu wanda za ta yi amfani da shi. Tana zuwa kawai sai tana waigawa, kawai sai ga mala'ika Jibril. Amma bata san mala'ika Jibril ba ne, tunda wannan shine farko wanda ta abun nan nashi. Kaɗan kawai sai gashi nan. Me ya faru?
قالت إني أعوذ بالرحمن منك.
Sai ta ce, Ta ce, ina neman tsari ga Ubangiji mai rahama daga gare ka.
إن كنت تقيا.
Alamanka mutumin kirki ne, na ganka ka zo da sura, kuma daga gani mutumin kirki. In ka kalli mutumin kirki, akwai daga idonsa, daga mu'amalansa, daga ɗabi'arsa. Duk da ɗan adam Allah ya yi wannan halitta ne ma ɗan adam. Shanu baka iya gane murmushin shanu, baka iya gane faɗan shanu, murmushin shanu baka iya ganewa. Amma in yana faɗa ko ya tunkuɗe da ƙaho ko ka ga bakin shi yana wani abubuwa, amma dai in yana murmushi baka ganewa. Amma ɗan adam shi Allah ya bashi wannan. Idan ka zo gwaje, idan ana murna da zuwanka, zaka ga yadda mutane suke yi. Wannan ɗan adam ne Allah ya bashi. Idan mai gida ya dawo gida, idan ya yi sa'an mata, zai gane daga shigowa gida matan nan tana ƙaunan shi da murna da fara'a. Idan yana tana so ya zauna a gidan, zai gane, kuma a zuciyar shi zai dinga jin daɗi. Duk da maza, akwai mazajen da suke jan aji, ba su iya faɗa cewa wallahi kin yi abu mai kyau, kin burge ni, na gode, saboda capacity, ko ba haka ba ne? Amma waɗansu matan yana da kyau a gaya musu hakan, domin yana ƙara zuga su, yana ƙara shajja'a su.
Haka nan idan mata ta yi ƙoƙari ta yi lalle, ko lallen bai yi maka kyau ba, ka ce, "A'a, yau lallen na haka yayi kyau, kai wannan kuɗin lallen ne ni zan biya." Karbi, kar ka ce waje ki ɗauki kuɗi, haka kawai ka lalubo aljihunka. Idan akwai 10,000 ka ce, "To ga kuɗin lalle 10,000." Tunda ta samu lalle ta yi a 3,000 ko 4,000 ko 5,000, kaga ka ƙara mata da rara a 5,000, gobe ma sai ta ce to ta ƙara lalle. In ta ƙara yin wani sati, kaga ta samu ajiya, ta aje 5,000, kuma ka mayar mata da 5,000. Kaga nan tana benefiting, tana ƙaruwa. Ina fata an gane. Idan ta zo ta zuba kitso da gangan kawai ta cire ɗan kwalinta kawai ta ɗan da gangan ƙazan, in ta ga dama in mai gidan zai dawo sai a ɗauko wani gele kuma. Wannan duka fa shari'ar musulunci ya yadda fa matan aure ta ma mai gida. Sai ta ɗauko gele, gelen ta samu nylon mai tsantsi, mai ɗan zamewa ba cotton ba, da gangan ta ɗan saka a kanta kuma don ta nuna kitson. Da gangan kuma in ta je ta mishi oyo sai ta ɗan wuce gabansa. In ta ɗan wuce gaban sai gelen kuma sai ya ɗan zamo, da gangan sai ya ɗan zame ya yi ass down. Gelen yana ɗan zamewa, gashin kuma sai ta sake shi kuma daman zai dinga kallon tafiyanta, zai dinga kallon kanta, zai kuma ko kina da katon kai in kina yin lalle, in kina yin kitso, kina ba za a gane kan ba. Allah, ba za a gane kan ba. Amma kika tsefe kai, da kika tsefe kai sai kika bar gashin ya, ko ki kama gashin ki matse shi, sai ki bar gashin kai bum. Idan kan yayi girma kuma ke siriruwa ne, sai ga katon kai kaman daro kuma ke siriruwa, ba zai kyau ba. Ina fata da kina da kiba ne ma, ko da kin bar gashin ya yawa a sama ba damuwa. Ina fata an gane. Ah, ku kalli ko namiji bana ya bar gashi da yawa, yana da fiska, ƙaramin fiska, ai shi ado akwai kayan da zaka saka wanda zaki yi ado da shi. Yanzu bari in baku formula, ba wai ko ina raina ku ba ne, a'a, satan amsa ne. Yanzu idan mace gajeruwa ne, ta dinga amfani da high heel, takalmi dogo, zai dinga ɗauke ma namiji hankali, zai dinga burge shi. Ina fata an gane. Kuma kar ta je ta saka irin wedding, irin riga wanda ake yi buba da yawan nan. In ta saka shi iya yawa, rigan ma sai ƙara sa ta ta zama gajeruwa. Kun gane ko? Sannan idan mace, ko mace tana da tumbi saboda aihuwa, saboda kitse ya yawa a jikinta, to kar ta yi ta dinga, in dai za ta sa matsatsen kaya, to ta samu tummy belt, ta samu wani tummy belt, ko kuma akwai waɗansu abubuwa da ake sayarwa, sai ta tamke cikin ɗin. To shikenan miji kuma zai ganta ƙiranta zai fita da kyau. Amma in ta yadda ta je ta saka ɗamimmin kaya, ga tumbinta nan kuma ba ciki take da shi ba, sai ya ganta ɗaya kurciya sha kamar ciwon kwashiorkor take da shi, sai ga ba za ta yi kyau ba. Ina fata an gane. Wannan duka formula ne wadda ake kama hankalin maza. Abu na uku, ku saurara, akwai namijin da shi baya damuwa da mace wai ko ta yi wani abu, a'a, shi damuwansa kyakkyawan ɗabi'ar ta kawai yake so. Akwai namijin da kuma yana son mace ko ba ta da halin kirki, amma tana da gayu, wannan yana duba matsayinta saboda wannan. Akwai namijin da ko baya son mata, saboda tana son ba jatumarsa, to don son jatumarsa nan zai so ta. Akwai namijin da ko son ta bai cika duka ba, amma matan tana da tsafta, saboda tsaftan za ta wanke mishi bayan ɗaki, za ta gyara mishi bedsheet, za ta gyara mishi ɗaki. Amma akwai matan da gashi ta ganta parasol kyakkyawa, amma ɗakin in mai gida ya zo zaunawa sai ji ya zauna kan fitsarin yara. To wannan yana rage ma mata kima. Ga kyau tana da shi a waje, in za ta fito kwai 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 ta fito kaman koyi, amma can ɗakin ta ga yawun bacci a can, ga pampers an tura ƙazama, ga ta nan a nan. Wata ba wallahi wata matan sai ta yi kwana 4 ba ta yi wanka ba, sai dai ta wanke, ta wanke hamata, ta wanke kafanta. Akwai matan da ba sa tsafta fa. Kai, bari in gaya muku, akwai matan da in ta ga dama ma brush ba ta yin brush, makilin kawai za ta matsa a bakinta. In ta matsa sai ta dan zuba ruwa a bakinta, in ta kurkura bakinta ta yaka kurkur kurkur, kuma madadin ta tufar sai ta haɗe. Babu a Najeriya, babu a Najeriya. Allah ya muku albarka. To su maza, akwai namijin da yana son lalle, kowane sati ki dinga yin lalle. Akwai namijin da yana son kowane sati ki dinga kitso. Akwai namijin da yana son kowane sati ya ganki kin saka sabon kaya. Akwai matan da ga miji ya saya mata, tana da zannuwa, bata san adadin zannuwanta ba, amma ba ta canja kayan. Ita bata ba da sadakan kayan ba, Ita bata saka ta yi amfani da shi ba, ita bata bari kar mijin kuɗin da ake soyowa a yi buƙata da shi daban ba, kullum sayowa ake yi. Kaga wannan ba wayewa a ciki. Ina fata an gane. Akwai matan da kai, bari ku ji wani abu. Kun san tsaftan nan ko? Duk iya karatunki, idan baki da tsafta, wallahi mijinki kin faɗi a wajen. Sai ki ga yana Allah Allah ya ƙaro matan da zai same ta tana da tsafta. Ba zai gaya miki ba ne, amma in ana labarin tsafta kawai sai ya dinga tuna ki, ke matan shi nan da dare in kin gama abinci, hayaƙin nan ya tattaɓa ki, ki yi wanka, ki shafa turare a hamatanki, ki shafa turare a wuyanki, a kunnenki, duka ki shafa. Wannan shari'ar musulunci ya yarda haka. Ina koya muku wannan, na san babu a Najeriya, amma waɗansu wurare za su ji. Saboda haka ba daidai ba ne mata ki zauna haka wai kin iya karatu Ƙur'ani. Addini yana son tsafta. Tsafta ɗin nan shine a yi tsaftan jiki, a yi tsaftan kaya, a yi tsaftan zuciya, a yi tsaftan imani, a yi tsaftan mu'amala. Kun gane ko? A yi tsaftan kuma zamantakewa. Wannan shine abin da ake so a addinin musulunci. Allah ya muku albarka. Ba ku son albarka? Allah ya muku albarka. Masu sauraro kuma Allah ya muku albarka. Ni ma Allah ya mana albarka da ni da aramomi. Kace wai me?
قالت.
Sai ta ce,
إني أعوذ بالرحمن منك.
Ina neman tsari ga sarki Allah mai rahama daga gare ka.
إن كنت تقيا.
In ka kasance wato kana jin tsoron Allah.
قال إنما أنا رسول ربك.
A'a, ni jakadan manzo ne wato na ubangijinki Allah.
لأهب لك غلاما
Zakiya. Li ahaba laki gulaman zakiya, na zo ne don na baki ɗa tsarkakakke kalisatan, shine Isa ɗan na Maryamu.
قالت.
Sai ta ce,
أنى يكون لي غلام.
Yaya ɗa zai kasance gare ni?
ولم يمسسني بشر.
Wani namiji bai taɓa shafan jikina ba.
ولم أك بغيا.
Kuma ni ba mazinaciya ba ne.
قال.
Sai
كذلك قال ربك هو علي هين.
Ya ce gaskiya ne kamar yadda kika faɗa, jatumarki Hannatu abida ma ake garanta mai ibada. Babanki Imrana saboda abun nan limanci yake yi kafin a bama Annabi Zakariya shine liman. Wasu malamai ma sun tattauna, sun ce a ƙa'idansu su a wancan lokaci su annabi ba shine liman ba, annabi yana na matsayin annabi, shi kuma Imrana yana matsayin limamin masallacin Kudus. Kun gane ko? Wasu kuma malamai suka ce a'a, Annabi Zakariya lokacin ba bashi annabta ba, shi yasa baban Hannatu din, wato baban ita mijin Hannatu din, shi yasa ita shi aka bashi. Amma lokacin da aka ba ma Annabi Zakariya, Annabi Zakariya shine annabi kuma shine wato limami. Amma lokacin da ba bashi annabta ba, wannan shine limami. Ina fata an gane bayanin. Wannan shine abin da nake so in cire a cikin magana. Sai ka ce wai me?
قال كذلك قال ربك هو علي هين.
Ya ce wannan haka nan kamar yadda kika faɗi, eh, baki taba aure ba, kuma ke ba mazinaciya ba, kuma ba taba taba jikinki ba, eh, haka nan ubangijin ke faɗi, kuma huwa alayya ayyun, kuma haka wannan abu mai sauƙi ne a wajen Allah ya miki haka ki samu ɗan min gairi zaujin, ba tare da miji ba, ko kuma wato ba tare da wani ya taba ki ba. Haka Allah yake so yayi wannan, zai yi wannan alama ne ga mutanen da suka zo, mutanen duniya suna mamakin yadda aka halicci Annabi Adamu ba uwa ba uba. To Allah ya ce to bari in buga muku misali ku kuma a zamanin Annabi Isa ɗan na Maryamu kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai malaman fuqa'u suka ce anan bari mu yi magana akan fiqhu. Aka ce sai mata aka ganta da ciki. Ku saurara ku ji wannan magana. Malaman fuqahu suka ce mata sai aka wayi gari sai aka ganta da ciki. Aka ce waye baki ciki? Ta ce ita wallahi ita bata sani ba. Ha'a, yaya waye baki ciki? Aka ce to sai a kai ta wajen alkali, saboda ba haddi a kanta. Sai a kai ta wajen alkali a tambaye alkali. Alkali zai tambaye ta, alkali ne zai yi wannan tambaya, waye baki ciki? Ta ce babu, ni ban sani ba. To sai alkali sai ya aika ma mutanen gidansu ko mutanen anguwan, sai a yi mata waɗansu tambayoyi, a yi ma mutanen tambaya. Tambayan da za a yi, za a ce to shin wannan matan Ta samu ciki, ta ce bata san ta samu ciki ba. Wannan matan kuma bata da miji. To tunda ta samu ciki ba a sani ba, yaya aka yi ta samu ciki? Sai a ce to masu shaida sai su bayar, alkali zai tambaya, shin wannan matan tana da shegen bacci? Akwai matan da in tana bacci kaman gawa, za a iya ɗaukanta daga nan. Akwai matan da in tana bacci ma a buhu ma za a sa ta. Gawa kenan. Bari in baku formula, in baku formula ko an wuce? Ba wayewa kuma matan ba kya daga cikin mata wanda aka tsara su matan kirki. Ko da mijinki yana dawa late house, wato ma'ana lokaci dare, kamar a ce soja ne shi, ko police ne, ko custom, ko immigration, ma'aikacin kaki ne, ya yi night duty, kila zai zo gida, zai zo, ma'ana zai zo da dare, har ya zo ya shiga gida, wake kin shirya abinci akan dining ko kin aje abinci, wannan baya daga cikin matan kirki wanda ake tsara su. Mata yadda ake tsarawa matan kirki, idan miji ya dawo komin lattin dawansa da ya yi da dare, ana so idan ke kin ci, in kuna ci tare ne babu laifi, in kuma bai zai dawo ba sai ki ci naki. To idan kin ci naki, idan ya dawo ana so ki zo ki zauna a kusa da shi, yana cin abinci, yana cin abinci kina kallon shi. Kuma in za ki zauna kusa da shi, ki zauna ta gefen daman shi. Kuma ba a so wai ki zauna da shi can gefe, a'a can gefe, a'a gefen daman shi, inda hali ma hannunki yana taba jikin mai gidanki, kafaɗanki yana taba jikin mai gidanki, yana encouraging, yana sa miji ya ci abinci, kuma yana sa miji ya soki. Ba wai sai kin yi wani sirrul muhabba ko sirrul tafarri ko karkataka ba, a'a, wannan yana sa miji ya so mata. Da gangan kawai idan ya dan sauke abinci ba loma a hannunsa, kar ya ɗauko loma ba ki jingina jikin shi ya faɗi ya taɓa mishi riga. Ba haka. Lokacin da ya dan aje loman ba wani abu, kuma kika ga ba za a yi ɓuruntu ba, da gangan kina dan magana ki dinga dan jinginuwa a jikinsa, yana sa miji ya soki. Ina fata an gane. Nana Aisha ta ce idan manzon Allah saboda harka da mutane in ya shigo muna cin abinci tare, idan bai shigo da wuri ba, ta ce to ni zan ci abinci na, idan ni ci abinci na, idan ya shigo kuma sai in zauna ta gefen shi na dama. Idan na zauna ta gefen shi na dama sai in dinga tambayan shi, yaya aka yi, kai yau kuma su wa suka zo, yaya kaza, sai in dinga taya shi. Idan ya gama cin abinci kuma sai in ɗauke abincin, sai in wanke masa hannu, sai in yi kaza. Haka yake tsoma hannu in zai ci abinci da yatsotsi guda uku da hannun dama, kuma sai ya wanke hannunsa. Nana shi tace ina wanke masa hannu. Haka ake so da mai gidanki. Kuma in kin dafa nama yayi tauri, in kin dafa nama yayi tauri, ba a so ki kalli mijinki, in ya fi son nama mai tauri ki mishi da tauri, amma in baya son mai tauri ki mishi lugub. Kun gane? In yayi lugub din ki sunna, ki dan ɗauko nama, tsokar nama ɗaya ki sa a bakinki, ki kara, sai ki riƙe da bakinki. To ana soyayya, sai ki ce baby, sai ki dan taɓa goshin shi haka, sai ki dan haka, sai ki dan yi haka na soyayya, sai ki dan taɓa, zai yi haka, zai yi shiru yana ji, sai ki dan taɓa goshin shi haka, in dan taɓa goshin shi, sai ki ɗauko naman nan sai ki sa a baki, sai ki ce kawo bakinka, sai ya kawo bakin shi, sai ku ja kuna haka, sai ya tsinka, ke ma ki tsinka. Kina ta saka hijabi har yanzu baki iya soyayya ba? Ba a saka hijabi in mai gida na gida. Ana sa inner waist ne ake sakawa idan gidan ba mutane. Kin gane? Ki sha kaya mai kyau kuma ba idan akwai velvet, amma ba gidan sai in ba kowa nake faɗa wannan karatu, kuma matan aure nake magana. Ki samu velvet ki saka, akwai roba velvet, akwai chinos, akwai roba jeans. In gidan ba kowa, ba yara, babu laifi ki yi ma mai gidanki wannan, sai ki saka wannan kayan, kuma sai ki sha kayan kamshi, zai zo ya ci abincin nan, sai ki taso kina tafiya tinkis da capacity, tinkis tinkis kina tafiya, kuma sai ki zo ki zauna kusa da shi. Idan akwai lalle haka sai ki kara hannunki, lallen ta inda zai gani, sai ki juya. In ta wannan hannun ne sai ki ɗanyi haka kamar kina ɗan sosa wani abu a nan naki, sai ki ɗan abun nan nashi. Ko kuma ki ce mai gida bari cire maka ɗan wani abu, sai ki kai hannu, ai zai ga lallen, sai ki ɗan yi haka kamar za ki ɗan cire mishi wani abu, ba ɗan wani abu ba, sai ki ɗan kama wani abu ɗan barazana kawai, sai ki cire haka, sai ki ɗan aje, sai ki ce mai gida na ɗan cire maka abu, sai ji daɗi shi ma ya samu mata mar'atu saliha. Amma kawai sai dai kullum a ganki da hijabi yadi 4, yadi 5, kin ɗinka shi fuyuyu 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 fuyuyu, Ba soyayya ba mai gida. Wannan ba daidai bane ya ku matan duniya. Na san babu a Najeriya. A ni ban sani ba. Kace wai me?
قال كذلك.
Sai ya ce
قال ربك هو علي هين.
Mun ji shi.
ولنجعله آية للناس ورحمة منا.
Minna.
وكان أمرا
Maqdiya. Wannan ita ce Nana Maryamu da mala'ika Jibril ake wannan faifayin. Yanzu muna zaune ne muna jin karatun, ga mala'ika Jibrilu, ga Nana Maryamu. Faifayin da muke ciki kenan, ko ba haka ba? To bari mu je yanzu tattaunawa da mala'ika Jibrilu da Nana Maryamu. Bari mu ji tattaunawa. Ta ce wai me?
ولنجعله آية للناس.
Jibril ya ce, a ni Allah ya turo ni ne in gaya miki don ya zama aya ga mutane ne.
ورحمة منا.
Wannan rahama ce daga gare ki, sako daga Allah ya zo ɗungurungum a sa a littafin Alkur'ani ana ba da labari, wannan rahama ce daga gare ki.
وكان أمرا مقضيا.
To Nana Maryamu, ni fa yanzu fa ko ki yadda ko kake yadda fa, wa kana amran maqdiya, wannan al'amarin fa Allah ya riga ya hukunta. Kawai ni yanzu zan bi manual din ne kawai, zan bi hanyar da Allah ya riga ya sa kawai zai faru. Don haka ko ki yadda ko kake yadda, ko ki haƙuri ko kake haƙuri, wannan abun fa zai faru kawai. Sai haka sai hura mata a wuyan riganta, zai zama aya a mutanen duniya. Sai hura mata a wuyan riganta. Da ya hura mata, me ya faru?
فحملته فانتبذت به.
To tunda ta ga ta mishi magiya ya ƙi ji, fa hamalatu, wato sai ta ɗauki wannan abun nan ɗin cikin ɗin.
فانتبذت به.
Sai ta ƙara nausawa. Abdullahi ɗan Abbas ya ce taku 9 ta yi, sai kawai naƙuda ya zo. Da ta yi taku 1 wata 1, taku 2 wata 2, taku 3 wata 3, taku 4 wata 4, taku 5 wata 5, taku 6 wata 6, taku 7 wata 7, taku 8 wata 8, taku 9 dot aihuwa. Haka ta yi taku. Wasu kuma malamai suka ce a'a, to yanzu barin faɗa tattaunawan ba, bari mu je mu ji faifayin mala'ika Jibril kafin nan, tunda galibi muna tattaunawa in mun haɗu a wani karatu da daban sai mu buɗe karatun. Kace wai me? Mu je mu ji.
فانتبذت به.
Mun ji shi.
مكانا قصيا.
Mun ji shi.
فأجاء المخاض إلى جذع النخلة.
To sai ga naƙuda ya zo. Malamai sun tattauna menene ake yi idan mata tana naƙuda, me za ku yi ko musulman 'yan uwanta bayan Allah, ko da za a kai ta labor room ne a asibiti, me za ku yi? Aka ce addu'a ne, haka Suratul Araf ya faɗa. Addu'a ne ko za ku riƙa yi mata, ku yi mata addu'a ko da ba za a yi mata CS saboda wani bai da kuɗi. CS ɗin nan wani an yi magana CS tiyata za a yi, to sai an sai da awaki, wani sai an sai da awaki, wani sai an sai da dabba, wani sai an sai da wani kadara, wani sai an sai da gold, wani sai an yi karo karo, wani sai an nemi fi sabilillahi, wani likitocin ne ma za su yi don Allah saboda su ceci rai, ba haka ba? To wannan idan mata ta zo za ta aihu naƙudan nan, ko ‘ya'ya, dalilin da aka ambaci naƙuda, idan mata tana naƙuda tana jin ta kamar za ta bar duniya. Duk zafin duniyan nan ba abin da ba za ta ji ba, zafi ne kawai za ta dinga ji saboda naƙuda, kamar ranta zai fita, tana jin naƙuda. Shi yasa aka ce ‘ya'ya mata, ku ji tausayin iyayenku. ‘Ya'ya maza, wata idan mata kafin ta haifi yaro wallahi sai ta yi suma bakwai, suma bakwai. Gara ma in an kai ta asibiti, iyayenmu na da waɗansu asibitin ma kafin a je asibitin ma sai dai a hau da ita doki ko jaki. Kuma ma wata asibitin ma ba mota, da ba mota fa sati sati yake zuwa fa, sati sati yake zuwa gari fa da. Eh, zai yi gadon kara, a yi gadon kara, a ɗaura ta, a ɗaura ta, a tafi da ita, za ta je ta aihu, tana nan a ciki. Kai wata ma a gadon karan take aihuwa. Ai shi yasa wata matan za ka kai ta asibiti ma a mota take aihuwa, sai a sa ma yaron sunan shi mai moto. Hey, a mota take aihuwa. Wata kuma ma ana ɗaukanta ana zuwa asibiti, kafin ta sauka ta shiga cikin labor room ɗin, kafin a ce wani abu a wajen kawai sai dai mata su kewaye ta kawai a wajen za ta aihu. Wata kuma duk wani addu'a da ka sani Duk wani addu'a a kawo mata wannan addu'a ta sha yau ta sha, wallahi wata naƙudanta sai ta yi kwana 7, wata naƙudanta sai ta yi kwana 3, wata naƙudanta awa 1 da wuni 1, wata naƙudanta wuni 1, wata naƙudanta idan tana naƙudan nan ba ci ba sha, sai dai a tursasa ta ta ci abinci. Lokacin fa ba asibiti, asibiti ya yi nisa, ya yi wahala. ‘Ya'ya an haife ku, wahalan ta ji tana jin wahala a kanki, ta yadda ta haife ki ita ta mutu. Naƙudan nan mutane kun ɗauka aihuwan nan salin alan ne, aihuwa akwai wahala. Kuma idan mace tana aihuwa, duk wani ƙiranta da wani gayunta da komai duka saboda aihuwan nan za ku ga duk ya shanye ƙiranta. ‘Ya'ya a haife ku kuma ba za ku ji tausayinta ba, ba za ku mata jinƙai ba, ba za ku taimake ta ba, ba za ku mata shara ba. Aka wannan abinci ku bar tsohuwa da yunwa, in yunwa yana damunta ce ku rabu da ita, mahaukaciya ne. A addinin musulunci ko babanka pagan ne, za ka ba shi haƙƙi na baba, ka kyautata mishi, ka girmama shi, kai ba ruwanka. Addini ne ya faɗa, ina fata an gane. In kai ba iyayenka ba musulmai ba, kace wai arna ne, kai zagi haka laifi ne wallahi. Akan wannan laifin da ka musu Allah sai ya kama ka. Saboda haka ba daidai ba ne, ina fata an gane. Ku girmama iyaye, ko jatumarka tana kan bola, uwa uwa ce. Akwai 'yan mata 'yan gayu fa wanda in ta ga tsohuwar mamanta, to ke in kina so mamanki ta yi gaye, ke kina gaye, in kina so ta yi gaye ki saya mata atamfa masu tsada mana. Ke baki saya mata atamfa masu tsada ba, ke kin je kina riƙe iPhone, ke kina riƙe Samsung, ke kina riƙe iPad, ke kina riƙe laptop, ke kina riƙe kaza, kuma kin bar jatumarki wayanta tocila Tecno. To kuma in an tambaya wace ce wannan, ta ce wai ba mamanta ba ne, wata tsohuwa ne mai ma gidansu aiki. Akwai irin waɗannan matan, sai dai ban sani ba ko a Najeriya akwai. To ni ban sani ba, ku saurara. Akwai matan da idan ko samarinta za a zo gaisuwa ko wani abu, sai ta ce ma mamanta tsohuwa, to in sun zo sauran kuma da in ji kin yi magana ke bakin kin nan mamanta ba, sai ta ce wace ta gaya ma mamanta sauran kuma in ji baki sun zo kin je kin tsoma baki a ciki, wallahi za ki gamu da ni. Haka za ta gaya ma jatumanta. Wai jatuman wai bata iya magana ba, wai ka ji wai ita an haife ta wai ta iya magana. Ai miji in zai aure ki, har in zai rena iyayenki, to ba mijin kirki ba ne. Ya aure ki da halinki, in talakawa ne, in gidan kuma gidan kara ne, oho dai su suka haife ki. Arziki kuma Allah yake bayarwa, don bai ba su ba, ai Allah ya ga dama sai ya ba mu jikokinsu arziki. Dan haka ba daidai ba ne irin wannan ku ƴaƴa masu walakanta. In kina so uwankin ki ce ta yi capacity, ki saya mata atamfan, ki saya mata babban waya. Ba sai ki saya waya guda biyu ba, ke ma ki saya iPhone ɗin, ita ma ki bata iPhone. Ko ba za ta iya ba, ta dinga kallo a TikTok. Ki koya mata, ko ki koya mata ga inda za ta dinga kallo a Facebook, inda za ta dinga kallon wa'azin malamai a Facebook. Amma kun zauna wai sai ka ga ya za a zo gwajenta, wai sai ta ce wai uwan, wai a kira ƙawan uwan. To ke yanzu ke na san ki ke wayayya ne, baba ita ba ƙauya ne, wai mamanta wai ba ƙauya, wai a kira wata wayayya wai a yi entertainment mutane. Za su aure ki, za su aure ki, in ba za su aure ki ba, ko kin ɓoye kin kawo waɗansu daban, a dalilin haka Allah sai cire albarkan ma sai a ƙi auren ki. Amma in kika girmama uwa, tana sa miki albarka, Allah ya miki albarka. Wallahi in kika ga baki aure ba, Allah bai kawo lokacin ba ne. Kar ki damu da cewa wallahi gani na haɗu, na gama secondary school, na gama jami'a, na gama polytechnic, ban yi aure ba. Uwanki tana miki addu'a. Ki kalli ayyukanki, babu laifi da kike ma uwan. In kika ga babu laifi da kike ma uwanki, kina mata shara, kina mata wanke-wanke, kina gyara mata ɗaki, kina gaya mata kalami masu daɗi, kina ba kya neman ɓacin rai, kullum albarka. Wallahi in kika ga baki yi aure ba, kawai jarabawa ne wanda Allah ya yi, domin duk abin da shari'a ya faɗa kin yi. Amma kin zama kina cin mutunci. Akwai matan da za ta nuna ma uwarta fa hannu, jato mata, sai ta ce wallahi wallahi in baki fita ido na ba fa, wallahi in baki fita ido na ba fa, ki fita ido na fa. Akwai, na san babu a Najeriya. Akwai ƴan matan da wallahi kuna ganin su nan, idan ta ga mutane za ta tsuguna har ƙasa ta gaishe su.
Ta yi musu ladabi, ta musu biyayya, amma uwarta ta raina uwarta. Wannan ai ba ɗabi'a ba ne mai kyau, wannan ba daidai ba ne. Allah ya muku albarka, Allah ya ma masu sauraro albarka.
آمين.
‘Ya'ya, idan kuna so ku yi albarka, da wanda kuke ji na, da wanda kuke Cote d'Ivoire, da wanda kuke Ghana, da wanda kuke Togo, da wanda kuke Burkina Faso, da wanda kuke Cameroon, da wanda kuke Niger, da wanda kuke Chadi, da wanda kuke US, da wanda kuke Europe, duk wanda kuke ji na, kar ku yadda a ce wai iyaye ba za ku kyautata musu ba, ku zauna ku walakanta iyayenku, ba za ku taɓa yin albarka ba. Kuma ko kun yi a duniya kun fantama kun samu kuɗi, a lahira dukan tsiya za ku sha. Saboda haka ba daidai ba ne. Allah ya muku albarka. Kace wai me?
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة.
Allah sarki, sai ga naƙuda sai ya zo mata a ƙarƙashin kututturen itacen dabino. Malamai suka ce dalilin wannan naƙuda albarkan Annabi Isa ɗan na Maryamu, saboda a can baya Allah ya ce ita mai albarka ne ko? Dalilin wannan tana taɓa. Yanzu Kadir idan ya zo ya zauna a waje bushashe, da ya zauna damshi kawai shikenan yana tashi, kawai sai kaga ciyawa ruwan ganye ya fito, kore shar ya fito. Ai albarka ne, ko ba ka ba ne? Albarka ne ai yake sawa kina dan saya ma yarki kaza, kina dan saya mata kaza, sai kiga kin saya mata kaza kaman wasa, sai kiga kaza nan ta zuba ƴaƴa, sai aihuwa suke yi. Iyayenmu na da har gwada ƴaƴa suke yi. In suna da ƴaƴa guda 10 sai su ce ga kaza, kai an baka kaza na mace, kai ma an baka kaza na mace, kai ma an baka kaza na mace. Sai kaga kazan ɗayan yana ta bulbula ƴaƴa, yana aihuwa cuye cuye cuye, ƴaƴa da yawa, a ɗauka a sayar, daga nan aje kaza raguna, daga nan aje shanu, daga nan aje kaza, daga nan sai ya zama tattali sources arziki. To daga nan sai su ce wannan yaro yana da albarka. Ba haka ba? Saboda haka ana son yaro ya yi albarka, uwa tana son ‘ya'yanta duka su yi albarka. Kuma Allah ya muku albarka.
آمين.
Wannan albarka da muke roƙa muku ɗin nan, albarkacin mala'iku idan ya daidai da rabo, mala'iku sun ce amin, ya tabbata, albarka zai bi ku. Allah ya muku albarka.
آمين.
Shi yasa koyaushe in na yi karatu, in ba za ka faɗa ma mutane albarka ba, kar kai musu mummunan magana. To mummunan alkhairi tsakaninmu da ku, mu gaya muku magana ko mu muku addu'a mai kyau. Allah ya muku albarka.
آمين.
Saboda haka to yanzu albarkanta ta taɓa kututturen dabino. Kuma kusan yadda ku mata kusan yadda ake aihuwa, cikinta na murɗuwa, kusan yanayin naƙuda, ba sai na faɗa ba, ko da zafi ko ba zafi, mata su da su suke da wannan experience ɗin. Sannan kuma ma idan nata bai yi zafi ba, amma ai sauran matan duniya naƙuda yana da zafi. Don haka dole ‘ya'ya ku kyautata ma iyaye. Allah ya muku albarka. Sai ga ta nan naƙuda ya zo mata a jikin wannan dabinon. Menene?
قالت يا ليتني مت قبل هذا
Sai ta ce, kai to na da na mutu kafin wannan al'amarin,
وكنت نسيا منسيا.
In zama abun mantuwa, abun mancewa.
فناداها من تحتها ألا تحزني.
Sai muka kiraye ta a ta ƙarƙashinta, Allah ta hazani, kada ki baƙin ciki.
قد جعل ربك تحتك
Sariya. Kada ja'ala rabbiki tataki sariya. Ubangiji ya sa ruwa wanda yake gudana a ƙarƙashin wajen da kike zaune, wato ruwa na gudana.
وهزي إليك بجذع النخلة.
Ki girgiza itacen wannan dabino. Ana so a koya ma ɗan adam sai ya yi aiki kafin ya samu abinci, wato ko aiki ta ilimi, ko aiki ta zamani, ko aiki ta technology, ko aiki ta kimiyya. Mu al'umman manzon Allah muna cin abinci, ba ma cin abinci da ƙarfi. Mutane Samudawa ne suna da ƙarfi, mutum ɗaya zai ɗaga ton abu mai ton 1, mutum ɗaya zai iya ɗaga buhun siminti 20, zai iya dafewa da hannu ɗaya, a hannu ɗaya za a iya ɗora mishi buhun siminti 20. Mu kuma yanzu al'umman samu, yanzu mutum kaga ya ɗauki buhu 10 ma, an dinga ɗaura shi a Facebook, an dinga ɗaura shi a Twitter, an dinga ɗaura shi a yanan gizo, ga mutum da ya ɗauki buhun siminti 10 a kan shi. To ba a da sai ya ɗauki ton buhu 20 sai ya ɗauka da tafin hannunsa guda ɗaya, ba zai ji wahala ba saboda girman jiki. To wannan in za su nemi abinci ko bishiya ne, in ya kama bishiya ba haka zai karyo bishiya ba. To mu al'umma manzo Allah sai aka ba mu kimiyya kawai da inji kawai za mu yanka bishiyan kit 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 mun raba. Mu al'umma manzo Allah ka zo ka shiga jirgi, taɓe taɓe kawai, soft touch, taɓe taɓe kawai kana tabawa kawai shikenan sai ka tashi. Masu ilimin astronomy ka Nan da nan mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana zaune kawai kaza zaka yi. Yanzu abubuwa kaza, hatta yanzu Qur'anin nan fa har akwai digital Qur'an. In ka zo ka dan saka wani abu kawai shikenan, sai ya dinga kira'a, kira'an da ka zaba sai ya dinga yin kira'a, kai ma kana koya. Akwai inda zaka taba ma ya dinga koya maka. Duk da haka wani ga Qur'ani digital ɗin, amma baya damuwa da karanta Qur'ani. Allah ya muku albarka.
وهزي إليك بجذع النخلة.
To yanzu mun kwana a wajen wahudhi saboda minti.
عليك رطبا جنيا.
Ku riƙe mini, mun kwana wa hudhi ilayki bi jid'in nakala. Mun kwana a wajen saboda lokaci ya cika. In Allah ya kai mu gobe, za mu tashi akan magana na Maryamu. Allah ya muku albarka. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya muku albarka. Abinda muka yi daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Kuskuren da muka yi kuma, Allah shi yafe mana. Wa akhiru dawana.
وآخر دعوانا عن الحمد لله.